Tashar Gasau TV aka kamo a kan manhajar YouTube ta cikin labaran duniyar, wanda a yau za ku ji cewa Sarkin Musulmi a Najeriya ya buƙaci musulmin ƙasar da su fara duba watan Zulhajji a yau Alhamis. Shi kuwa gogaggen lauyan nan Barista Sheikh Mujibur Rahman ya ce Najeriya baya ta koma sosai a shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya. Ita kuwa 'yar siyasar nan Sadiya Icen Kabari ta gurfana a gaban kotu bisa zarginta da ɓata suna. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta damu kan matakan Amurka kan baƙin haure. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran daga tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi su duba jinjirin watan Zulhajji a yau Alhamis. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin ganin watan Farfesa Samba Wali Junaidu ta ce, Sarkin Musulmin kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ya ba da umarnin ne sakamakon yadda yau ɗin ta kasance 29 ga watan Zulƙida. Haka kuma sarkin musulmin ya ba da umarnin dukkan wanda ya ga watan ya kai rahoto zuwa ga dagaci ko kuma hakimin da ke kusa da shi, wanda hakan zai ba da damar a gudanar da idin babbar sallah nan da kwanaki 11 ko kuma 12. Watan na Zulhajji ne dai wata na ƙarshe a shekarar Musulunci, da yadda ranar 9 ga watan take kasancewa ranar Arfa, daga bisani kuma 10 ga watan ta zama ranar idin babbar sallah a faɗin duniya. Shi kuwa fitaccen lauyan nan Barista Sheikh Mujibur Rahman ya bayyana shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya a Najeriya a matsayin abin da ya maida ƙasar baya sosai. Barista Mujibur Rahman ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce baya ƙasar ta ci ta kowane ɓangare maimakon ta yi gaba, duba da yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa, domin kuwa hakan ya haddasa wa 'yan ƙasar ƙunci da wahalar rayuwa. Lauya mai zaman kansa ya ƙara da cewa shugabanni su ne matsalar ƙasar, domin kuwa su ne suka rikita komai a sakamakon rashin iya shugabanci da ma saka sarai a cikin wasu abubuwa maimakon sanya buƙatun da za su kai ƙasar mataki na gaba. Haka kuma ya ce su ma talakawan suna da nasu matsalolin, domin kuwa sun ba da tasu gudunmawar wajen shiga ƙasar cikin halin da take ciki, duba da yadda duk wanda mu'amala ta haɗa ku da shi sai ka ga shi ma irin shugabannin ne. To sai dai kuma ya ce mulkin demokuraɗiyyar ya kai 'ya'yan talakawa manyan matakai waɗanda ake damawa da su a ƙasar, baya ga yadda 'yan ƙasar suka sami damar faɗin albarkacin bakin su, duk da dai hakan ya haifar da raini a tsakanin shugabanni da kuma mabiya. A ƙarshe ya buƙaci ɗaukacin al'ummar ƙasar su koma ga Allah ta yadda za su gyara dukkan matsalolinsu, wanda hakan ne zai kai ƙasar da ma al'ummar ta komawa yanayi mai kyau. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da bada tallafin kayan noma domin manoman jihar su samu damar gudanar da nomansu cikin sauƙi kuma cikin kwanciyar hankali. Tallafin kayan noman da gwamnatin ta bayar sun haɗar da motocin noma wato tarakta, tan 10,000 na takin zamani, iri na shuka, injin feshin magani da sauran kayan aikin noma. Haka kuma gwamnan ya sake ƙaddamar da wani aikin titi a unguwar bayan hotel ɗin Shukura da ke cikin garin Sokoto. Taron ya sami halartar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, Sanata Dr. Hassan Muhammad Nasiha Gusau, Jarman Gusau, kuma Gabdan Talatan Marafa da sauran manyan mukarraban gwamnatin jihar ta Sokoto. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. A jiya ne 'yan siyasar nan Sadiya Dauda Icen Kabari ta gurfana a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta unguwar Shahuci ta jihar Kano, basu zargin ta da ɓata sunan mahaifin ɗan siyasar nan Adamu Abdullahi Karkasara. A zaman baya ne alƙalin kotun Malam Abdu Abdullahi Waiya ya ba da umarnin liƙewa wacce ake ƙara sammaci a ƙofar gidanta, kuma aiki mata da saƙon karta kwana da mata hanyar WhatsApp a sakamakon yadda ake zargin tana gujewa shari'a. Kuma a zaman na jiya dai lauyan mai ƙara Barista Tanimu Yahaya ya bayyana wa kotun cewa suna ƙarar Sadiya Icen Kabari ne akan wani bidiyo da ta yi wadda ta ɓata sunan mahaifin mai ƙara, har ma kuma ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta, lamarin da lauyan ya ce ya tayar da hankalin dangin mai ƙara, baya ga shi mai ƙara da barci ya yi masa ƙaura tun bayan faruwar abin, duba da yadda mahaifin nasa ya shafe shekaru 25 da rasuwa. To sai dai lauyan wacce ake ƙara Barista Husaini Ahmad Makari Ya roƙi kotun da ta ba su wata ranar domin yin sulhu da masu ƙara ta yadda za a fahimci juna duba da alaƙar harkokin siyasa da ke tsakaninsu. Matini kotun ta amince da roƙon tun da ɓangaren masu ƙara ba su yi suka ba, inda ta umarce su da su je su yi sulhu zuwa ranar 13 ga watan nan da muke ciki domin a dawo a sanar da kotun halin da ake ciki.
Ita kuwa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ninka albashin alƙalai sau uku. Majalisar Dattawan ta amince da ƙudurin doka da ke neman ninka albashin alƙalin alƙalai Olukayode Ariwoola da sauran manyan alƙalan ƙasar sau uku. Ƙudurin dokar ya tsallake karatu na uku a zaman majalisar na jiya Laraba. Matakin ya biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin shari'a da 'yancin ɗan adam da kuma harkokin shari'a na majalisar wanda shugabansa Muhammad Monguno ya gabatar. Dan majalisar ya ce biyan wadataccen albashi ga ma'aikatan shari'a zai ba su damar mayar da hankali wajen gudanar da aikinsu ba tare da tunanin wani nauyi na daban ba. A cewarsa, ƙarin albashi zai inganta ƙwarewar aikin ma'aikatan shari'a, lamarin da kuma zai dawo da martabar ɓangaren shari'a tsakanin jama'ar ƙasa. Ya kuma bayyana cewa an shigar da tanadin wannan ƙari na albashin ma'aikatan shari'ar a cikin ƙaramin kasafin kuɗi na shekarar 2024. Shi kuwa wani bincike ya nuna cewa kashi 70 cikin 100 na yaran Najeriya ba su iya karatu da lissafi ba. Hukumar tsara harkokin ilimi da gudanarwa ta ƙasar ce ta bayyana hakan, inda ta nuna damuwarta da yadda kashi 70 cikin 100 na yaran Najeriya ba sa iya karatu da lissafi mai sauƙi kamar yadda wani rahoto ya nuna. Bayanin wani ɓangare ne na binciken da aka yi kan nasara ko ci gaban koyo a Najeriya, wanda ya fito da irin matsalolin da tsarin ilimi yake da su a ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban hukumar Dr. David Shofoyeke shi ne nuna damuwar a lokacin da yake buɗe wani taron ƙarawa juna sani na malamai da manyan jami'an ilimi da shugabannin makarantu na jihohin Arewa maso yamma kan tafiyar da harkokin makarantu a ƙarni na 21. Shugaban ya kuma lura cewa kashi 49 cikin 100 ne kawai na yaran da ke zuwa makaranta suke iya karatu da kuma fahimtar abin da suke karanta. A ɓangaren lissafi kuma ya ce kashi 55 ne cikin 100 kawai ke iya lissafi mai sauƙi.
Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta damu kan matakan Amurka wadda ta ɗauka a kan baƙin haure. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna matuƙar damuwarta kan sababbin matakan bayar da mafaka ga baƙin haure da shugaba Biden na Amurka ya sanar. Mata mai magana da yawan majalisar ta ce ya kamata waɗanda suka guje wa zalunci su samu mafakar da suke buƙata. Mr. Biden ya ce sabuwar dokar na nufin ba za a bayar da mafaka ga mutanen da suka shiga Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban ya ce za a hana baƙi samun mafaka a kan iyakarmu da ke kudu sai dai idan sun nemi hakan ne bayan su shigo ta halastacciyar hanya. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Mr. Biden Democrat sun nuna damuwa kan matakan, yayin da 'yan jam'iyyar Republican suka ce matakan ba su yi tsaurin da ya kamata ba.
Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa
Sarkin Musulmi a Najeriya ya buƙaci musulmin ƙasar da su fara duba watan Zulhajji a yau Alhamis. Shi kuwa gogaggen lauyan nan barista Sheikh Mujibur Rahman ya ce Najeriya baya ta koma sosai a shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya. Ita kuwa 'yar siyasar nan Sadiya Icin Kabari ta gurfana a gaban kotu bisa zarginta da ɓata suna. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta damu kan matakan Amurka kan baƙin haure.
A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ne Bashir Ahmad da na karanto da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.